Auren zawarawa da aka yi a Kano bai ɗauri ba, in ji Honorable Garba Yusuf Abubakar. Ganduje ya soki kai ɗalibai ƙasashen waje karatu. Tabbataccen batu ne cewa ba wanda ya isa ya kafa mulki lafiya ba tare da 'yan adawa sun yi ta sukarsa ba, duk da irin kyautatawar da sai wa al'umma, musamman kuma a mulki irin na siyasa a kuma jiha irin ta Kano, da ƙaramar jam'iyya ta karɓi mulki a hannun jam'iyya mai mulki a jiha da ƙasa gaba ɗaya. Tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗare kujerar mulkin jihar Kano, ya fara kuma shimfiɗa ayyuka na ci gaba cikin irin salon ubangidansa Kwankwaso, kamar su raba kayan karatu kyauta ga ɗalibai, biya wa ɗaliban jami'a kuɗin karatu, kunna fitilun hanya da sauransu. Gwamnan ke shan suka da kushe daga 'yan adawa. Sai dai manya daga cikin ayyukan gwamnan da suka tsone wa 'yan adawar ido suke kuma suka ga ayyukan su ne batun auren zawarawa da kuma biya wa ɗalibai sama da 1,000 kuɗin karatu a ƙasashen waje. Kamar yadda duniya ke gani, gwamnatin ta Kano a satukan da suka gabata ta yi auren zawarawa 1,700, wanda gwamnatin ta tantance su ta yi musu kayan ɗaki da gara da komai dai na aure, wanda lamarin ya sanya farin ciki a zukatan al'umma da dama, aka kuma dinga fatan alkhairi.
Auren zawarawa Kwankwasiya ya fara, auren zawarawa Kwankwasiya ya fara, bayan ya tafi mun gani ka ƙi ka dora, ya jara kamar a ɗaura wai ka ce a'a, menene dai kake nufi ka ba mu amsa.
Matsa bayan ka babu kowa a gaban ka, Rabi'u Musa Kwankwaso.
Tare muka mutum.
A halin yanzu ba zan iya misalta wani farin cikin da nake ciki ba, sakamakon wannan ita ce babbar rana da duk wani ɗan adam yake alfahari da ita a rayuwarsa, ranar da ya zama ango ya angwance. So muna miƙa godiyarmu ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da bisa wannan aure da imana na gata. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. A tunda an ɗaura ai an mana, an riga an yi kenan. Eh, in Allah ya isa da hali sai a ƙara mana.
Ba da jimawa ba kuma sai ga gwamnatin ta ware matasa 1,001 ta biya musu kuɗin karatu a ƙasashen waje. Wanda duk wannan da auren zawarawan da tura ɗalibai karatun duk ba yau aka fara ba, sunar Kwankwaso ce tun a san da ya mulkin jihar Kano Abba ya dora.
Domin mu taya 'yan uwanmu, 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suka rabauta da wannan tallafi na scholarship, wanda za su tafi ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digirinsu na biyu a jami'o'i a ƙasashe daban-daban. Idan ba ku manta ba, wannan abubuwa na tallafi, wannan program da aka shigo da shi, mai girma tsohon gwamna karo na ɗaya, karo na biyu, tsohon minista, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, tsohon sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya ƙirƙiro wannan tallafi ga 'ya'yanmu da jikokinmu a lokacin da yana gwamna karo na ɗaya, karo na biyu. Kuma mun ga mahimmancin wannan abu.
Kamar dai da kuke ji da gani kenan, ɗalibai na ta fitowa, inda ga mai girma gwamna nan zai fito domin ya raka su cikin jirgi.
Okay. Akwai wannan za ku kawo guda uku.
Akwai
Insha Allah.
Yawwa.
Allah ya saka mana. Allah ya ƙara lafiya. Ya ja da rai.
Wannan da Najeriya za kuka zo wafa.
Allah ya gani da jagora. Ya ƙara ma lafiya. Ya saka da ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Saka da cika buri ko talakawa ba. Ƙara lafiya.
Ku ba ku kuke ba wannan.
Saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Please, the envelope is for the record. Keep it up.
Saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Domin na san
Sai dai fa take cece kuce ya kaure kan wannan ayyuka da Abba yake yi, wanda 'yan adawa ba su iya rufe bakinsu ba. Inda aka jiyo shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje yana suka wannan tsari na tura matasa karatu waje, inda ya zarge su da sama da faɗin dala a wancan lokacin, wanda kuma ya manta a wancan lokacin tare da shi aka yi, yana mataimakin gwamna. Haka zalika, abutansa ya bayyana babu hikima a kai yaran karatu saboda jami'o'inmu na nan gida Najeriya sun fi wasu jami'o'in wajen da za a tura su. Duk da yadda muka san jami'o'inmu da gida da ke da matsaloli na yajin aiki da sauransu, amma dai shugaban ya ce jahilci ne tura matasa waje.
Nufi da ilimi. Wai sun ɗauka biyan kuɗin matasa su tafi ƙasashen waje wai shi ne ilimi. Jihar Kano tana da jami'o'i yau guda uku.
Alhamdulillah.
Tana da dubunnan 'yan makaranta.
A cikin jami'o'i ba na Kano ba, a na kai na ƙasa gaba ɗaya.
Alhamdulillah.
Da muka yi lissafi, kuɗin ɗalibi guda ɗaya da za ka kai ƙasashen waje daidai yake da kuɗin ɗalibai 50 wanda suke karatu a cikin gida. Kuma babu bambanci tsakanin satifiket da aka samu a ƙasashen waje da satifiket da aka samu a cikin gida. Ina so in fayyace muku wannan ne domin ku san su jahilai. Jami'o'i da ake kaiwa ƙasashen waje, wallahi tallahi wasu jami'o'inmu na nan sun fi waɗancan na ƙasa. Amma saboda ƙarya, saboda yaudara, a ce ka shiga jirgi an kai ka ƙasashen waje an biya ma kuɗin karatu. Wannan wato abin nan ne da ake kira, kun san akwai wani abu da ake kira marmashi? Kun san akwai abin da ake kira badugu? Kun san akwai abin da ake kira wato yankan aljihu? Wallahi tallahi a wancan na rantse muku da Allah, a wancan da suka biya kuɗaɗe sai da aka kama kuɗi a airport, kuɗin da aka biya in dollars an je a karɓo ɗore da aka yi. Kun san ɗore? Kun san ɗore? To abin da aka ɗora an je a karɓo shi in dollars aka kama a airport. Muhuyi, in dai shi mai binciken gaskiya ne, ya yi wa al'ummar jihar Kano bayani akan kuɗin ɗore da aka kama har shi ya shiga magana. Duka kuɗin scholarship ne da aka ce an kai yara. Saboda haka batun magana a kai yara ƙasashen waje an kashe miliyan kaza, wato wannan duk coge ne. Coge na ilimi ne. Ba shi da wani. Waɗannan jami'ai da aka kai waɗannan ɗalibai, wallahi jami'anmu sun fi su nagarta.
Alhamdulillah, Allah ƙara lafiya.
Saboda haka babban sakatare na ilimi, muna taya ka murna. Kuma mun tabbata za ka kawo canji na ainihi yadda ake gudanar da ilimi a wannan ƙasa. Duk wani mai ilimi, duk wani profesa da ka samu zai gaya maka abin da gwamnatin jihar Kano take yi ta aika da mutane ƙasashen waje da biliyoyi da yawa akan wannan abin ƙarya ne, coge ne, siyasa ce kawai. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake ka, ya da wannan abu lafiya.
Game da auren zawarawa, duk da irin sukar da ake yi masa na cewa ba a bawa matasa sana'a ba, za a yi masa aure a lokacin da ake fama da yunwa, da sauran suka da ake yi wa auren. A jiya kuma sai aka ji wani ɗan adawar mai suna Honorable Garba Yusuf Abubakar yana bayyana auren da aka yi bai ɗauri ba domin babu sadaki. A cewar Honorable ɗin, sadakin da aka ba wa matan bai kai nisabin sadaki ba a yanzu. An ba su 50,000 50,000 ne yanzu. Kuma a cewarsa nisabin ya ɗara haka, inda har yake ƙarawa da ko dai gwamnati ta cika wa matan sadakinsu ko kuma angwayen su cika ko kuma 'ya'yan da za a haifa a kira su da wani suna daban.
Ba wanda ya san yadda aka ba tare da an sani ba.
Ba tare da an tara ba.
Kuma yanzu wani auren naka ma yana naka yake ko nasu yana da gibi fa.
Na me?
Ba sadaki.
Kamar ya ba sadaki.
Ba sadaki mana.
Ba an ce an ba matan sadakinsa a hannunsa ba?
Ah, to 50,000 ba? Ah, to ai a shari'a 50,000 ba sadaki ba ne.
Menene sadakin?
Bai kai ba, ya ƙara 50,000.
A yanzu haka.
A yanzu haka daga ran da aka ɗaura auren ko kafin a ɗaura auren sadaki ya fi 50,000. Aka a doron ƙa'ida ta addinin musulunci.
Aure ku babu sadaki bai daure ba kenan.
Bai yiwu ba, ba aure.
Yanzu idan ce wannan auren na Hizba bai ba saboda sadaki an samu gibi.
Bai yiwu ba, sai dai malamai su taimaka a gyara.
A yanzu haka.
Eh, ko gwamnati ta kawo balance a ba mata sadakinsu na farko kenan. Ko kuma shi miji ya ba wa mata sadaki, ya nemo balance ya bata. Ko kuma a jira an saka haihu ɗan ya fara sana'a ya zo ya kawo balance. Duk shari'a ta yarda da auren hizba ba sadaki gaskiya.
Amma dai auren Hizba babu sadaki. Bai ɗauri ba.
Eh, to ai bai kai ka'ida ba, bai yi ba. Ko ka lura ba ne. Yanzu idan aka baka naira miliyan 1 yanzu, ka ɓoye ta akwati, ko a baka 300,000, sai ka ɓoye ta akwati, sai ta yau yanzu ba muna Oktoba ba, sai ta zagayo, akwai zakka a kanta? Babu, ba ta kai nisabi ba.
Ba zakka a cikinta, duk abin da kai sadaka ne. Saboda haka wannan auren tunda ba sadaki
Yanzu idan na ga wanda aka ɗaura wa auren Hizba, na ce kai ɗauran auren ka bai ɗauri ba. Ina da hujja?
Kana da hujja gagaruma.
Ko ya kai ni gaban kuliya?
Ko gaban kuliya kuje, domin sharaɗin aure daga ciki sadaki. Da su da kuma wali da waki da shaidu.
Idan aka tafi a haka, aka haifi ɗawa aka haifa.
A'a, idan shi ne ce da kai malamai su
A haka wai idan aka tafi ba a nasiya ba a gyara ba.
Ba a gyara ba.
Wa aka haifa?
Gaskiya sai dai mu ce Allah kiyaye. Ni ba zan faɗi wannan kalmar da amma dai wannan ɗan yana da wani suna.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya.
Kawai dai ɗan Hizba za a kira ba ɗan aure ba.
To wannan kenan.
Sunana Abdullahi, shugaban
Wannan sai dai ka ce masa ɗan hizba.
Ba ɗan.
cibiyar bada magunguna na Kashful Alil.
Ai ɗan hizba ai ka ci mutuncin hizba kuma. Akwai dai wani suna da zaka gaya masa, amma ba dai wannan
Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar
Dan gaba da Fatiha
ba.
Kashful Alil ita ce
na yi daidai?
To shi kenan, irin mai kama da wannan suna.
ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke.
Lokacin da ka gano 'ya'yan talakawa.
Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki.
Da waɗanda suke ganin waɗannan maganganu ba komai ba ne face yarfa da rashin barin gwamnatin ta zauna lafiya. Domin in gwamnati ta zauna lafiya ba adawa, siyasa ta ƙare kenan.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan
Amma ko maƙiyi zai jinjina wa gwamnatin nan a cikin abin da bai fi wata 4 zuwa 5 ba, ta yi waɗannan gagaruman ayyuka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil.
Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali.
Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo.
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya.
Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga wata. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazin jikin Yunal inda ake scanning.
Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani.
Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin.
Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu.
A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga wata.
Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunan inda ake scanning ko kuma a babban layi.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai Roundabout.
A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza.
Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya.
Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an.
Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya.
A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa.
Sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.